Yau zan yi bayani ne kan abin da ya kamata mutum ya yi idan ya samu haɓo. A normal Turanci ana kiran shi da nose bleed, a medical Turanci kuma ana kiran shi da epistaxis, wato jini ya dinga fita ta hancin mutum, which is common cikin mutane. Akwai abubuwan da suke sa wannan abu, kaɗan daga cikinsu ya haɗa da bushewar hanci, musamman lokacin sanyi, lokacin ɗari, shaƙar abubuwa ta hanci, musamman masu amfani da shaƙe da kuma other drugs, yawan ƙwaƙule hanci ga masu ɗabi'ar ƙwaƙule hanci, buguwa ga hanci, misali a ce wani ya naushi hancin mutum. Sai kuma cututtuka kamar su hawan jini, masu hawan jini za su iya samun wannan matsalar. Idan kuma aka samu wani abu ya tsiro wa mutum a hanci, ko kuma aka samu wannan layin da ya raba hancin mutum gida biyu ya karkace, ba daidai yake ba, ana kiran shi da deviated septum a Turanci. So idan aka samu mutum hancin shi yana fitar da jini, ya samu wannan epistaxis ɗin ko kuma nose bleed, mafi yawanci mu akan ce mutum ya zauna ya baya ɗaga kanshi ta yanda jinin zai koma, ba zai ci gaba da fitowa ba. So wannan ba zai taimaka ba, hasali ma zai iya janyo wa mutum wani matsalan daban. Abin da ya kamata mutum ya yi idan ya samu nose bleed shine, abu na farko shine don't panic, kar ka rikice ka ɗaga hankalinka, ba abin ɗaga hankali ba ne, abu ne wanda ba wani abu babba ba, wanda ko a gida ma za a iya managing ɗin shi, so ka kwantar da hankalinka. Abu na biyu shine ka zauna straight, ka zauna lafiya lau yanda ka saba zama da bayanka straight. Abu na uku shine ka ɗan yi leaning forward, bi ma'ana ka ɗan yi gaba da kanka. Misali kana zaune straight haka, so abin da za ka yi shine ka ɗan yi gaba da face ɗinka, shi ake nufi da kai leaning forward. Abu na huɗu shine ka sa wannan yatsan naka, wato da thumb ɗinka da index finger, da wannan da wannan, sai ka yi pinching hancin, ka riƙe hancin. And za ka riƙe hancin ne for at least 5 to 10 minutes. And yayin da ka riƙe hancin za ka yi shiɗa ta baki ne. Wannan riƙe hancin da za ka yi zai ba ma jinin dama ya yi clotting, wato ya hahhaɗe, ban san sunan shi da Hausa ba, ya dai hahhaɗe sai ya maƙale inda jinin yake fitowa, ya toshe inda jinin yake fitowa. Hakan zai taimaka ya hana fitar jinin. Sa'annan kafin ka riƙe hancin, ka tabbatar ka ɗan face hancin kaɗan a hankali, ba sosai ba, ta yanda jinin da yake ciki already zai ɗan fita kafin ka riƙe hancin. To idan ka riƙe 5 to 10 minutes ka saki, still jinin yana fita bai bari ba, sai ka ƙara riƙewa for another 5 to 10 minutes. Idan ka yi hakan still jinin bai bari ba, to abu na gaba da za ku yi shine ka ci gaba da riƙe hancin, sai ku garzaya ku je asibiti mafi kusa da ku. Saboda ya yiwu akwai ciwon da ya sa wannan jinin yake fita wanda ba zai bari ba sai an ɗan magance wannan ciwon da ya sa jinin yake fita. So zuwa asibiti zai taimaka a gano menene ya sa jinin yake fita, sa'annan kuma me za a yi maka wanda zai sa jinin ya daina fita. Allah ya sa mu dace.